Bismillahir Rahmanir Rahim. Abban sojoji, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashar kyama. Littafin Abban sojoji, littafi na ɗaya. Hannu ta sa ta toshe kunnuwanta saboda ta gaji da jin masifar da bozun mai gadi yake ta surfa mata. Ke wannan idan mai ya ce kika kama mutum wallahi sai an yi da ƙyar za a samu magani. Na she miki hajiya ba ta nan kullum sai kin zo. Baki da zuciya ne kare ya lashe ko? Yarinya karama da ke sai taurin kan tsiya da wasu kwalakwalan idanuwanki kamar ma na kwarton muzuru. Kina kallon mutane da su ba kunya ko? Kai ɗan iska ne ko? Ɗagowa ta a hankali tana kallon shi jin mutuncin irin cin mutuncin da yake mata. Idanta ne suka ciko tab da kwalla, ƙananuwan labbanta suka soma kyarma. Tuni yanayin fuskar ta ya canza. Duk a tunaninsa yarinyar za ta mayar masa da martani saboda ya san yaran zamanin nan ba ka taɓa ka taɓa su su yi maka shiru. Zuba mata ido yayi kuri yana kallonta, gani yayi tana ja da baya, a tunaninsa tafiya za ta yi ta bar wurin, amma sai ta samu wuri a jikin bangon gidan ta tsuguna tare da kifa kanta a saman gwiwowinta, sannan ta soma rera kuka mai tsuma zuciyar duk wanda yake sauraron ta. Tsayawa yayi yana kallonta da alamun nadama tattare da shi, har a cikin zuciyarsa yake jin bai kyauta mata ba. Yana musulmi da shi ya gaza fahimtar 'yar ƙaramar yarinya da ke zarya kullum a bakin gate ɗin gidan. Bai taɓa tambayar kansa dalilin da yasa yarinyar take zuwa wurin ba. Ba irin korar kare da bai yi mata ba, amma hakan bai sa ma gobe ta ki dawowa ba. Jiki a sanyaye ya matsa inda take ya tsuguna a gabanta ya ce, "Kai, kukan ya isa haka. Ɗago ka gaya mini menene ke damunka, me yasa kake zuwa kullum kana neman hajiya?" Ɗagowa ta fuskar nan nata yayi jaga-jaga da hawaye ga majina cikin shekar kuka ta ce, "Ina zuwa neman hajiya ne saboda na ji an ce tana taimakon 'yan mata sama ma da masu aikatau, ana biyan su kuɗi tana ba su aiki." Jim yayi yana kallon ta kafin ya ce, "Kai ko mai yasa ma kake neman aiki ƙaramin yaro da kai, gidanku ba manya ne?" Girgiza kai ta yi, "A'a babu kowa, ba ma da kowa, ni da 'yan uwana ne kuma ma ba su da lafiya an kwantar da su a asibiti. Kuma likita ya ce aiki za a yi musu, ba ni da kuɗin aiki saboda suna da yawa, shine nake so na samu aikin da zan yi, ina samun kuɗi da zan tara a yi musu aiki, kada su mutu su bar ni ni kaɗai." Ƙarasa magana ta yi tare da mayar da kanta ƙasa tana kuka. Yanzu ya gane dalilin da ya sa yarinyar tana ce sai ta ga hajiya. Ajiyan zuciyarsa yayi ya ce, "Baiwar Allah tana cikin damuwa ƙarama da ita. Oh, amma yana da tunani mai kyau." Riƙo hannuwan ta yi tare da cewa, "Share hawayen ya isa haka. Zan taimaka maka ka ga hajiya. Taso mu je ka zauna saman benci ka ji?" Miƙewa ta yi ta bishi, a tare suka zauna saman bencin. Jim suka yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Ka yi shiru kaji, ka daina kuka, Allah shine gatan bawansa. Ko mutum ma bai da kowa in dai yayi imani da Allah shine zai zama gatan shi. Ka shi gaba da addu'a ‘yan uwanka za su samu sauƙi har ku yi wasa da su kaji." Murmushi yayi domin ya kalli ta fahimce shi, ita ma ta yi masa murmushi saboda ta ji daɗin maganarsa. Hannu ya kai ya ɗauko ruwan bunun da ya kafa dama ya gama dafawa ya sa a baki yana sha, sannan ya ajiye ya dawo wurinta. A nan a saman buta ɗin ya ɗauka ya tsiyaya mata. Dama kuma akwai ƙaramin kofi a guda biyu da yake amfani da su a wurin domin zuba shayi. Leƙensa ta dinga yi tana kallon 'yar butar ƙarfe da yake dafa shayi da ita, ta burge ta musamman ma abin da ke cikinta. Kofin ya ɗauka ya tsiyaya mata kamar yadda ya kasance ba wanda ya fara sha ya bata ba. Miƙa mata yi hannu biyu ta saka ta karɓa don rabonta ma da ta ci wani abu a cikinta tun jiya. Sannan shi ma ya zuba nashi ya ƙara akan wanda ya fara sha, yana kurɓa yana ɗan bata labarin gizo da ƙoƙi irin dai taɗi da ake ma ƙananan yara. San ma bata gane me yake cewa ba. Ɗan ruwan bunu da ya bata ya ɗauke mata hankali saboda daɗinsa musamman ma da ya sanya suga a ciki. A hankali take kurɓarsa kusan so uku tana shanyewa yana ƙara mata. A ƙarshe ya ce, "A radun Allah shegenci ne da kai, gashi har ka shanye mini ruwan bununa. Idan mahajiya ta samo maka aiki ka fara yi sai ka biyan kuɗin shayina." Murmushi ta saki tana sauraron shi tana mamakin yadda yake siffanta ta da namiji. Gashi shi dai ba makaho ba, sarai ya ganta Da kayan mata kuma a jikinta. Har marece ya yi Hajiya ɗin bata dawo ba. Da lokacin sallar la'asar ya yi, da kanshi ma ya buɗe musu ƙofar da ke a jikin gate ɗin suka shiga. Ruwa ya ɗeba musu a buta suka yi alwala tare, sannan ya shimfiɗa musu tabarma. Shi ya je ya ja su sallah, yana gaba tana bi a bayan shi. Bayan sun gama suka ci gaba da zama a gaban sallayar, yana jan carbi a hannunsa, ita kuma ta shiga tunanin duniya. A haka har magariba ta yi suka sake kabbarar sallar magariba. Tun kafin su sallame yake jin karar motar Hajiya, alamar ta iso tana jiran su. Daɗi har cikin ranta, yau dai kan Allah ya yi za ta gana da Hajiyar nan. Yana sallame sallar da sauri ya tashi ya buɗe mata ƙofa. Ta shigo da dan ƙarerriyar motar ta. Wucewa ta yi da motar zuwa wajen ajiye mota. Zuge ƙofar ya yi sannan ya bi motar Hajiya a baya yana yi mata kirari kamar yadda ya saba, kuma kun san buzaye da kirari. Farin ciki ne yasa ta kasa rufe bakinta sai faman murmushi take yi. Bata tashi daga saman sallayar ba, zama ta yi tana jiran mai gadin ya yi wa Hajiyar maganar ta. Buɗe mata mota ya yi ta fito. Masha Allah, irin matan nan ne masu jiki ‘yar ɗumurmura da ita. Ta ji hutu, fara ce tas, amma da alama ma tana ƙarawa da man bleaching. Jikin nan nata sanye da tsadaddan leshi shuɗi wanda aka yi wa ado da stones. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, ta kashe ɗaurin kallabinta, hannunta na sanye ne da diamond rings. Haka sarƙar wuyanta ma ta diamond ce. Kwalliya ce ta biya kuɗin sabulu domin fuskarta masha Allah. Sama-sama a fuskarta ta shafa powder, tana ɗan daradaran idanuwan nan nata nan kuma ta yi masa ado mai kyau. Tabarakallah, sai jan baki da ta sa ta shafa shi ma. Cikin girmamawa ya ce, "Barka da isowa Hajjaju Makkatu." Ya mutsa fuska ta yi da alaman gajiya a tare da ita ce, "Yawwa aku sarkin ɗumi. Akwai wanda ya zo bana nan ne?" Ta yi maganan ne a yayin da take buɗe ƙofar motar ta ta baya, saboda ba ita kaɗai ta zo ba, akwai 'yan matan da ta zo da su daga ƙauye. Mai gadin ya amsa mata da cewa, "Eh, mutane sun zo sosai ma, amma duk ban riƙe sunansu ba, na dai ce musu ba kenan kin yi tafiya. Sai dai kan akwai yaro ɗaya da ya zo neman ki kullum, sai ya zo, yau dai na ce mishi ya jira ki dawo." Ɗago idanuwanta ta yi tana hangen 'yar yarinya da ke sanye da hijabi saman sallaya. Mayar da idanuwanta ta yi kan 'yan matan da ke zaune cikin mota, ganin ta buɗe musu motar amma sun ƙi fitowa. Tsaki ta ja tare da cewa, "Kwana ne za ku yi a cikin motar?" Washe baki suka yi, wata mai surutu a cikin su ta, "Hajiya, wallahi daɗi motar nan, ga wani sanyi da ke ratsa zuciyata kamar ma kada na fito." Girgiza kai Hajiyar ta yi tare da sakin guntun murmushi ta ce, "Ai irin wannan sanyin kuke sha na AC ne, kuma in mun shiga ciki ma akwai AC. Kin ga kenan ba sai kun ba ma kanku wahala kuna zama a nan ba." Cike da jin daɗi suka fito daga motar, su biyar ne. Kai ka ce waɗanda aka ƙwato ne ma daga bakin kura, kayansu sun yi wani uban squeezing. Gashi riga daban, zani daban, ɗan kwali daban, komai ma daban. Takalman ƙafafuwansu wani wari daban-daban ne wasu daga cikinsu. Ga wata iriyar kwalliya da suka damɓara a fuskarsu. Jambaki ya sauka daga saman labbansu har kumatunsu kamar ma wasu mayu. Ga black point ɗin nan da suka diddiga a hancinsu har zuwa goshinsu. Sai faman soshe-soshen kai suke yi tamkar wani ƙwarƙwata ya gama cinye musu kai. A haka take ɗauko su daga ƙauyen ƙayau ta gyara su ta sama musu gidajen aiki. A nan take samun kasanta ita ma. Kallon buzun ta yi ta ce, "Ka shigo mini da yarinyar." Sannan ta kalli 'yan matan ta ce, "Mu shiga ciki ko? Amma ku sani duk wacce ma ta yi mini hauka ƙauyensu zan mayar da ita, ta je can ta ci gaba da tallar fura a bakin kasuwa ko kuma tallar abin da ya sawwaka, amma ni ba zan taɓa juran wannan shirme irin naku ba." Cikin salo ta shiga da su a daidai lokacin ita ma yarinyar ta biyo su. Nan fa suka fara kalle-kalle ganin yadda wurin ya haɗu, har kokowa suke yi wurin yunƙurin hawa saman lumtsatsu-lumtsatsun kujerun da ke a ciki. Dakatar da su ta yi ta hanyar yi musu tsawa, "Kul, kada wacce ta hau mini saman kujerana. Ga kafin nan na shimfiɗa ku zauna, haba ku dinga yin abu irin na mata mana." Natsuwa suka yi, kowace ta samu wuri ta zauna. Ita dama ba irinsu ba ce da wayewar ta, wuri wuri ta samu ta zauna ita kaɗai, yayin da su kuma suka cunkushe wuri ɗaya kamar ma kifin gwangwani. Shiga ciki Hajiyar ta yi tana ƙwala ma mai aikin ta kira, "Larai, Larai, ina kika shiga ka gida sai ka ce ma ba kowa?" Ƙarasowa ta yi tana hamma alaman daga barci ma ta tashi.
Sannu da dawowa Hajiya, wallahi barci ne yayi awon gaba da ni. Dama na sha maganin mura saboda ta takura mini. Taɓe baki ta ce, ni fa ban yarda ma da ke kullum kin ga shan maganin mura, anya ma ba shaye-shaye ne ma kika fara ba. Cikin zolaya ma ta yi magana tana kallon ta. Kalle ki dan Allah, kullum a shan maganin mura, wallahi akwai ayar tambaya a kanki. Dariya Larai ta ce, haba Hajiya, Allah ya tsare ni da yin shaye-shaye, tsofai tsofai da ni. Murmushi Hajjaju ta yi ta ce, yayi kyau, yanzu dai akwai abincin gidan nan. Na zo da yara daga ƙauye, ina fatan dai mun zo a sa akwai abinci. Girgiza kai Larai ta yi, a'a Hajiya, san ma ban yi tunanin ma yau zaki dawo ba ai. Da na girka muku abinci. Ajiyan zuciya ta sake kafin ta ce, koma menene dai laifina ne da ban sanar da ke cewa yau zan dawo ba. Yanzu dai na san muna da bread ko shayi ne ma ki haɗa musu da indomie. Amsa ta yi to. Sannan ta juya ta nufi hanyar kicin ɗin. Hajiya tana nufan ɗakinta saboda tana buƙatar ma ta ɗan watsa ruwa ne ta canza kayan jikinta. Roƙon Allah yarinyar take yi a cikin zuciyarta, Allah ya sa ta samu wannan aiki ko ta samu ta taimaki 'yan uwanta waɗanda suke cikin wannan mawuyacin hali. Muryar ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta jiyo tana mata magana. Ke, kin iya kunna kallo? Ki kunna mana mu kalla, kin ji? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Ba wai don ma bata iya ba, sai don tsoron kada ma Hajjaju ta yi mata faɗa har ma ta kore ta ta hana ta samun aiki. Tana jin su suna cewa ƙaryar banza, babu wani ta iya, kawai dai ba za ta kunna ba ne, ‘yar baƙin ciki kawai. Mun zo mun zauna babu mai kunna mana kallo, kuma mun tambaye ta daga ganin alama ta iya, kawai dai ba za ta yi ba ne. Ɗagowa ta ta kalle su, harara ta watsa musu ta ce, eh na iya, ba zan kunna ba ne. Ba ku da hannu ne ku kunna. Tsit suka yi ganin yadda ta daure musu fuska, sun yi tunanin ma 'yar shiru-shiru ce, ashe ita ma ta iya faɗa. Fitowa Hajjaju ta yi jikinta sanye da kayan barci, riga da wando ruwan madara, ta ɗaure gashin kanta da ribon. Hannunta ne riƙe da waya ƙiran Infinix Hot 10. Suna ganin ta suka gyara zamansu cikin natsuwa. Wuri ta samu ta zauna a saman tirisita yadda za ta ji daɗin yi musu magana. Yarinyar na jingine jikin two-seater wadda ke ɓangaren dama, su kuma suna duban ta ta sashin hagu. A natse ta soma magana. Ku na riga da na yi muku bayanin komai ko? Ɗago kai suka yi alamar eh. Ta ci gaba da cewa, yanzu abin da ya rage mini shine na koya muku yadda za ku gudanar da aikinku, don ba zai yiwu ne ku je gidan mutane a matsayin 'yan aiki ba. A haka kaca-kaca da ku babu tsafta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne ku san yadda za ku tsaftace kanku da tsaftar muhalli da kuma yadda za ku tsaftace abinci da za ku dinga girkawa. Kuna buƙatar sanin abubuwa sosai daga wajena, kuma insha Allah zan nusar da ku, zan koyar da ku duk abin da ya dace. Ta mayar da idonta kan yarinyar ta ce, ‘yan mata, kin yi shiru, gashi ni ban san ki ba, amma yanzu ina son sanin me yasa ma kike nema na. Bude baki ta yi za ta fara magana, amma ganin yadda 'yan matan ƙauyen nan suka zuba mata ido kamar zomaye, hakan ya sa ta ƙaƙare ta kama in'ina. Muryar Hajjaju ce ta sa su janye idanuwansu a kanta. Ku fa matsalar ku kenan, sai shegen kallon salon gulma ko? Sun koyar da kansu ƙasa suka yi, amma kunnuwansu na buɗe don su ji me za ta ce. Cikin sanyin murya ta soma magana. Dama na ji an ce kina taimakawa ki sama wa yara aikatau, shine na zo ni ma ki taimaka ki samo mini don Allah. Dafe kai Hajjaju ta yi da hannunta na hagu ta ce, kash, da na san wannan ya kawo ki da tun ɗazu na ce ki koma gida, saboda yanzu babu wanda suka yi mini magana akan na sama musu 'yar aiki. Waɗannan 'yan matan ma da kika gani su ne kawai dai suka rage na miƙa su ga waɗanda na yi wa alƙawarin zan sama musu 'yan aiki, amma yanzu babu wani da ya yi mini magana. Ki haƙuri 'yata, kin ji? Tamkar an ɗaga guduma an buga mata aka haka ta ji. Jikinta ya mugu mugun sanyi, tuni ƙwalla ta cika mata idanuwanta saboda ba ƙaramin wahala ta sha ba. Kusan kullum tana fama zariya zuwa gidan matar nan neman aiki. Tunowa da ta yi da halin da 'yan uwanta ke ciki ne yasa ta ji ba za ta iya haƙura ba. Komai zai faru sai dai ya faru, amma ba inda za ta je sai ta samu aikin da za ta samu kuɗi, saboda ta san ba wanda zai taimake ta ta samu kuɗi ko kuma ya bata kuɗi haka nan don Allah face ya nemi wani abun daga gare ta.
Tamkar ma za ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah Hajiya ki taimaka, wallahi ko wani irin aiki ne zan yi iya yin shi. Ki taimaka mini, ‘'yan uwana na kwance a asibiti ba ta da lafiya kuma aiki za a yi mata. Kuɗin da doctor ya faɗa ba ma da su kuma ba ma da wanda zai taimaka mana. Ni ce kawai dai kawai nake fafutuka akan yadda zan samu a biya." Ganin yadda yarinyar ta bi tana roƙonta cikin lallami ya sa ta ji tausayinta ya shiga ranta. "Ya isa haka, share hawayenki. Nawa likitan ya ce kuɗin aikin nata?" 800,000 ne. Ta ba ta amsa tana ƙoƙarin goge hawayenta. Jinjina kai Hajjaju ta yi jin kuɗin da yawa. "Da a ce ina da su da na taimaka da wani abu, amma halin da muke ciki yanzu komai tsada, hakan yasa kuɗi ma ba sa jimawa a wurina. Amma yanzu abin da nake so na sani, ina ne gidanku, saboda dare ya yi sosai na mayar da ke gida. Idan kuma za ki tsaya nan shikenan, in ya so gobe sai ki koma ko?" Cikin sauri ta ce, "Zan tsaya a nan. Babu kowa gida, suna asibiti, kuma ma na yi sallama da su don ba zan sake komawa ba har sai na fara samun aiki. Domin ba zan iya jure ganin su cikin mawuyacin hali ba." Hajjaju ta ce, "To shikenan, amma dai gobe zan bincika kuma ma za mu je asibiti tare saboda bana ɗaukan yaro ba tare da iyayen shi ko wani nashi ya sani ba. Haka kaɗai shi kaɗai ba zai taɓa yiwuwa na amsa masa da buƙatarsa kada wani abu ya biyo baya, dole sai da manya, kin ji ko?" Yarinyar ta amsa da to. Larai ta shigo ɗauke da faranti, ta jere sink ɗin bread guda uku, sai jug mai ɗauke da tea da ƙananan kofuna. Ajiye musu ta yi sannan ta koma ta ɗauke sauran abun da ta haɗa musu a kicin ɗin, wato ta ɗauko. Tun da 'yan matan nan suka ga biredi suka gaza samun natsuwa, sai ƙoƙarin zura hannuwa suke su ɗauka. Ganin hakan ya sa ta taso da kanta ta rarraba musu ta ba wa kowa nashi. Dawa Larai ta yi ɗauke da ƙaramin tire wanda ta baza musu taliya a ciki ta ajiye musu. Zama suka yi suna ta aikin ci, ita dai a hankali take ci tana kallon su hannu baka hannu ƙwarya suke cunkusawa a bakinsu. Ba komai ya zo mata a ranta ba face ‘yan uwanta, in ta tuna irin yanayin sai ma ta ji komai ya fita a ranta. Bayan sun kammala ci, Hajjajun ta kai ta yi musu iso cikin bedroom ɗin da ta ware domin irin su, in ta ɗauko su a nan suke kwana, sannan ta yi musu sallama ta fice. To, haka ne yau ɗin ma ya kasance, da ta kawo su sai ta yi musu sallama ta fice ta bar su. Tana fita 'yan matan ƙauyen nan suka haye saman bed da ke ciki kuma shi kaɗai ne. Bin su da kallo ta yi ganin yadda suka wawware ƙafafuwansu saboda kar ta samu guri ta ce za ta hau kan gado. Murmushi ta saki, "Allah sarki rayuwa, ni ina ne ma ba zan iya kwana ba. Bed is your problem, sisters ɗina su ne damuwata." Cire hijabin ɗin da ke jikinta ta yi. Wardrobe ɗin da ke manne a bango ta buɗe, babu wasu kayan kirki a ciki. Zannuwa atamfa ne kawai. Saka hijab ɗin ta yi a ciki ta rufe. Toilet ɗin da ke ciki ta shiga. Komai na ciki a tsaftace yake. Fari ƙal da shi. Gaban mirror ta ƙarasa tana kallon fine face ɗinta. Famfo ta kunna ta tarbi ruwa a hannunta tana wanke fuskanta. Bayan ta gama ta saka hannuwa ta cire head ɗin da ke kanta. Ta yi holding ɗinsa a hannunta tana kallon doguwar kitso kalabar da aka yi mata guda biyu ta zubo tun daga head ɗinta har zuwa waist ɗinta. Tana da yalwatacciyar sumar kai, dark brown color, very smooth, ga kwantaccen sajen gefen fuska da ya mata wani kyau. Fitowa ta yi daga toilet ɗin, samun su ta yi sai minshari suke yi kamar wasu raguna, suna nan kwance a wurin suna bacci. Wardrobe ɗin ta sake buɗewa, ɗaya daga cikin zannuwa da ta gani a ciki ne ta ɗauka ta shimfiɗa a ƙasa ta kwanta. Washe gari tun da sassafe suka fita. Hajjaju ce ke driving yayin da yarinyar take a gefenta. Sai kalle-kalle hanya take ta glass ɗin motar. Hajjaju ta ce, "Har yanzu baki faɗa min sunanki ba. Da age ɗinki ya kamata na sani ko?" Ta yi maganar ne a lokacin da take ƙoƙarin juya steering motar wurin canza hanya ta bi titin da zai kai ta har izuwa asibitin da yarinyar ta kwatanta mata. Murmushi yarinyar ta saki tare da cewa, "Sunana Sirish, amma ummanmu tana ce min Rishi, shekara ta 17 cif." Jinjina kai Hajjaju ta ce, "Wow, nice name and it really deserve." Cike da jin daɗi Sirish ta ce, "Thanks." Har suka isa asibitin ba su ƙara magana ba. Sai ta yi ma Hajjajun jagora har zuwa ICU, Intensive Care Unit, Inda aka kwantar da sista ɗin nata. Lokacin da suka shiga ciki, da gudu-gudu wata kyakkyawar 'yar matashiya ta taso ta rungumi Serish. Tsananin mamaki ya sa Hajjaju sakin baki, sai da ta dinga ganin tamkar mafarki take yi. Tunda Allah ya halicce ta bata taɓa ganin yara masu shegen kama irin waɗannan ba. Ba sa da wani bambanci ko misƙala zarratin, komai nasu iri ɗaya sak. Lokaci guda ta rikice ta kasa gane wace ce ma suka zo da ita. Wace ce Serish ɗin don ta saje da ɗayar. Hajjaju bata gama mamaki ba sai da ta ga ɗayar wadda take kwance saman gadon marasa lafiya an sa mata oxygen. Da ƙyar take jan numfashi gwanin ban tausayi. Nan ta ƙara rikicewa saboda ita ma wacce take kwancen sak kamanninsu babu bambanci. Hakan na nufin su ‘'yan uku ne ko kuma menene? To, ni dai ba zan san wannan amsar ba. Amsar wannan magana taku, ko kuma in ce wannan magana ta Hajiya, yana nan a cikin littafin Abban Sojoji, littafi na biyu, wanda za ku saurara a bakin ni Sadiq Namiji One insha Allahu. Saboda haka wannan somin taɓi ne daga cikin littafin Abban Sojoji. Ku dai ku kasance kuna bibiyan Sadiq Namiji One domin jin ci gaban Abban Sojoji a kullum da kuma koyaushe. Ba ma iya Abban Sojoji ba, domin kasancewa cikin farin ciki a cikin duniyar littattafan Hausa, kuna iya ci gaba da bibiyan Sadiq Namiji One a ko'ina. Saboda haka sai in ce muku mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Da nan, ko in ce a nan nake cewa mu assalamanku, sai mu haɗa littafi na gaba.